Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, mabuɗin kunne daga sabon labarinmu mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Littafin da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciya Amira Adam. Kan 'yan sama jannati, ku zo ga wani naman mun samu, kuma daga yau mun fara ɗauka kenan a gidan nan. Duk wanda ya wayi gari ya ga likkafani a jikin kayan shi, za mu yi wa ɗaukan amarya. Inna Furai tuni fitsarin da take riƙewa ya samu sukunin tsiyayowa, sakin butar hannunta ta yi, jikinta na tsuma don ma bangon da ke bayanta ya tokare ta. Dariya ce ta so ƙwacewa Dubu, amma ta maziye ta ce, ‘Yan uwana ‘yan sama jannati, ku zo na fara samo muku ‘yar uwa. Inna Furai ta saki salati tana cewa, yau na haɗu da zazzagar rayuwa, shi kenan tawa ta zo ƙarshe. Dubu sunkuyar da kai ƙasa ta yi ta fara takowa gaban Inna Furai. Ta ce, idan kina son fansar kanki, sai kin sake shayar da 'ya'yanki tamkar yadda kika shayar da su suna jarirai. Tun daga kan Lantana, ita ce babbar 'yar gidan Inna Furai, har zuwa kan Sabi'u shi ne autanta. Idan kika kuskurewa hakan, tabbaci haƙiƙa sai mun zo ido biyu mun tafi da ke, babu wanda ya isa ya hana. Baba Sule tuni cikinsa ya ɗuri ruwa, yana son fita domin ceton matar mahaifinsa, tsoro ya cika masa ciki. Bai gama tsinkewa da lamarin ba sai da ya ji an fara kiran 'yan sama jannati. Dubu don ta ƙara razana Inna Furai ta sake durƙushe murya ta ce, ki isarwa da mutanen gidan nan saƙona, muddin suka ci gaba da kwanaki sai na yi musu ɗauki ɗaiɗai, shi kuma na ɗaki da yake laɓe yana sauraron mu, shi kuma ɗauke shi za mu yi gaba ɗaya. Dubu na cikin magana sai gani ta yi Inna Furai ta zube ƙasa. Gabanta ne ya faɗi, ta ji fargabar kar tsohuwar mutane ta mutu a hannunta. Da sauri Dubu ta waiga, sai kuma ta kurma ihu tana maƙe murya, ta zunduma ihu, sannan ta zuba a guje ta yi cikin gida. Ta nufi ma'ajiyar kayan Baffa ta lallaɓa ta shige ta kwanta. Ihun da Dubu ta yi ba ƙaramin razana Baba Sule ba da jin kalaman da aka ce za a ɗauke shi matuƙar ya saki hannun matarsa. Yana daga gefen gado da sauri ya matsa ya kama hannuwan matarsa ya riƙe ƙam don kar a neme shi a rasa. Cikin bacci Sahura ta fara masifa, da yake Allah ya yi ta masifaffiyar mace ce. Tana jin ya riƙo mata hannu ta ce, don Allah sakarni uban 'yan nanike. Da yake bacci ya hau kanta bata kuma tamka masa komai ba. Daga ɗaki mai kallon gabas Baba Auwalu ne ya ɗaga labule yana haskowa da fitila zaraf, matarsa ya Anasu ta miƙe tana tambayarsa, da yake su sababbin amare ne. Daga can nesa suka hango Inna a yashe tana ko numfashi ba ta yi, gabansa ne ya faɗi ya ce, wa nake gani kamar Inna Furai a ƙasa? Sahura ta dafa kafaɗarsa ta ce, haba Auwaluna, ni ban yarda ita ba ce, kawai magauta ne suka yi maka ture. Duk duniya babu abin da Auwalu ya tsana sama da a ɓata ran ya Anasu, amma tabbas wannan karan ba zai iya haƙura ya bar mahaifiyarsa a wannan yanayin ba kasancewar dare ne, amma bai hana sakar mata murmushi ba ya ce, Allah shi zai kare ni, amma bana tunanin wani zai yi mini ture cikin dare. Kafin ta yi magana tuna Auwalu ya yi gaba, ganin haka ya sa ta ja tunga ta tsaya, don har ga Allah tsorace take, musamman da ya kasance ranar ne aka yi wannan rasuwa. Hankali a tashe ya fara yayyafa wa Inna ruwa, ganin ta fara motsi ya sa ya kama ta, yana bubbuga ƙofar Baba Sule. Baba Sule na ji ya yi fakare kamar mai bacci, don gaba ɗaya ya gama rikicewa. Sama-sama Sahura ta fara jin bugun ƙofar, firgigit ta miƙe, sai ji ta yi Sule ya riƙe hannunta gam.
Tana shirin yin magana Baba Sule ya janyo ta cikin raɗa ya fara cewa, kada ki yi magana, za su yi sama da ki. Waigawa Sahura ta yi tana kallon ƙofa, don ita a tunaninta masu buga ƙofar ne za su yi sama da ita. Suka ƙara jin bugun ƙofar, Auwalu yana cewa, ya Sule, fito ka taimaka mini, jikin inna ya yi tsanani, ina jin makewayi za ta faɗi. Sahura ta ja guntun tsaki ta ce, to ai sai ka tashi tunda ka ji muryar Auwalu. Baba Sule ya sake ƙasa da murya yanda daga shi sai Sahura ne za su ji abin da yake faɗa ya ce, ki koma ki kwanta kawai, ina ji a jikina waɗannan 'yan sama jannati ne suka rikida. Takaici ne ya kama Sahura yanda ta ga mai gidanta yana rawar ɗari, ga shi ba lokacin zafi ba, ta miƙe tana fusgar hannu ta ce, sakarni ko 'yan ƙasa jannati ne babu abin da zai hana ni fita. Tana jan hannun Baba Sule yana ja, don a tunaninsa muddin ta saki hannunsa shi kenan za su yi sama da shi. Sororo Sahura ta yi tana kallon ikon Allah, don ita a iya saninta da Sule ba su taɓa irin wannan wasan da shi ba, don haka ta sake ɓata fuska ta ce, Sule, wai wane irin abu ne ke damunka, ko gamo kai ne cikin dare ban sani ba. Baba Sule ya wura-wura yana kallon hagu da dama ya sake ƙanƙance murya yana ya ce, Sahura, a kowane lokaci za a iya yin sama da ni. Wani takaicin ne ya sake rufe ta, ta miƙe tana ƙoƙarin fizge hannunta, amma abin ya ci tura don ƙarfin mace da na namiji ba ɗaya ba. Auwalu da ke jin kusur-kusur a ɗakin sai ya sungumi inna, don a ganinsa bai kamata ya sake buga ƙofar ɗakin ma'aurata cikin dare ba. Can sashen su Inna Fure ya nufa, Yahanasu ta ƙwalla masa kira tana cewa, Auwalu na, ina za ka? Ni dai tsoro nake ji. Auwalu ya waigo ya ce, shiga ɗaki inna, zan kai na dawo. Dubu na daga ɗaki tana jin duk abin da yake faruwa, tana jin Baba Auwalu ya tafi ta zarab ta fito cikin sanda, sai da ta zo daga bakin ƙofar Yahanasu ta yi gyaran murya ta sake kausashe murya irin na marigayi mai carbi ta ce, wato ita rayuwar barzahu daɗi gare ta, ni Mamman. Yanzu tun da na zagayo rayuwa ta baya dole na ɗauki mai ɗakin nan. Cikin Yahanasu ne ya kaɗa, nan take jikinta ya hau karkarwa kamar mazari. Dubu ta yi irin taron tsofaffin nan ta sake cewa, amma ita Yahanasu za mu ɗaga mata ƙafa, sai dai dole ta bi sharaɗinmu, ko ba haka ba ne 'yan sama jannati? Dubu ta sake sauya murya ta ce, ai dole mu bi umarninku, yanzu mu faɗa ɗakin. Yahanasu ba ta san lokacin da ta yi farar ta ce, wallahi ku faɗa ko mu yi umarnin naku zan bi. Dubu ta maƙale murya ta ce, dole ki zama makauniyar ƙarfi da yaji. Muddin kika buɗe idonki sai dai ki wayi gari a kiyama. Tun Dubu ba ta rufe baki ba Yahanasu ta runtse ido biyu ta ce, wallahi na rufe, har abada ba zan sake buɗe su ba. Amma don Allah kar ku cutar da ni. Dubu har da ‘yar tsawarta ta ce, kin tabbata kin rufe ko na aiko da 'yan sama jannati su shigo su duba? Yahanasu ta sake rintsa idonta tana cewa, na rufe, wallahi na rufe. Dubu ta saki murmushin mugunta a ƙasan zuciyarta ta ce, yau zan ga ƙaryar soyayya, kullum a ishe mu da wani Auwalu na Auwalu na. A fili Dubu ta ce mata, maza tashi tsaye ki rungume bango. Da sauri Yahanasu ta fara lalube har ta lalubo bango. A hankali Dubu ta zura kai ta leƙa ta hango Yahanasu na rungumar bango, zaraf ta faɗa ɗakin cikin sanda sai da ta je daidai wajen Yahanasu sannan ta ɗaga zabgegen carbin marigayi ta zabga wa Yahanasu a ƙeya, sai ta fara wani gunji tana cewa, gargaɗin 'yan sama jannati kenan. Tana faɗar haka ta fice daga ɗakin. Yahanasu tun da ta gantsare take hawaye a tsaye, sai dai ta kasa buɗe idonta Saboda tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo. Duk abin da yake faruwa a kunnen Sahura da Baba Sule, cikin Baba Sule ne ya sake ɗurar ruwa. Sahura ita kanta jikinta ya fara sanyi, musamman da ta jiyo ihun Yanasu. Shiru ne ya kama su, kamar ruwa ya cinye su, duk da masifar da take yi ta daina, domin da alama zancen Sule ya tabbata. Lokacin da Auwalu ya ƙarasa ɗakin Inna Fure, har lokacin bata da hayyacinta ba. Yana shiga ya kwantar da ita a kan ƙaramin gado, sannan ya fara tashin ƙanwar mahaifin Lantan da ta zo daga garin Zaria. Ganin halin da Inna Fure take ciki ga ƙaramin ba ƙaramin ɗaga hankulan mutanen ɗakin ya ba. Auwalu ya juya zai fita, Inna Fure ta riƙo hannunsa ta ce, "Auwalu, yau na haɗu da zazzagar rayuwa Auwalu, don haka ka haɗo mini kawunan 'yan uwanka mazansu da matansu a yanzun nan, idan ba haka ba wallahi sai na zazzagar da albarkar su kowa ya lalace." Auwalu da sauran mutanen ɗakin sun yi tsammanin zafin ciwo ne ya sa Inna Furai take sumbatu. Lantan ta ƙara matsawa kusa da Inna Furai ta ce, "Furaira, sannu kin ji, Allah dai ya sa ba a kan makarai ta faɗi ba." Wannan magana ba ƙaramin fusata Inna Furai ta yi ba, a zafafa ta ɗago ta ce, "A kan kuka bulukiya na faɗi, Lantan ba na son zazzagar wulaƙanci. Kai Auwalu, ka tara mini ‘yan uwanka a daren nan tun ban zazzage albarkar da ke kanka ba." Kamar sabon munafiki haka Auwalu ya fice sum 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 ya fice daga ɗakin. Haka ya rinƙa bi ɗaya bayan ɗaya yana taso su. Wannan tashin da Auwalu yake yi wa ‘yan uwansa ne ya sa kusan rabin mutanen gidan suka tashi. Daɗin daɗawa, idan kowa ya ji an ce Inna Furai ta faɗi hanyar banɗaki, sai ya wartsake, masu tafiya ɗakin ta na yi, masu jaji su ma suna yi. Kafin wani lokaci tuni ɗakin Inna Furai ya cika da ‘ya'yanta su rai takwas, maza biyar mata uku. Sai da ta kalle su ɗaya bayan ɗaya sai kawai suka ga ta ɗaga riga ta ce, "Larai, bismillah." Larai zuciyarta ɗaya ta ɗauka Inna Furai so take ta ƙarasa cire mata riga, nan take ta fara kiciniyar tuɓe mata riga. Cikin ƙaraji Inna Furai ta fusge tana cewa, "Larai, yanzu bijirewa umarni na zaki yi? Ni zaki zazzagewa albarka a ka?" Sai ji suka yi Inna Furai ta fashe da matsanancin kuka. Lokaci ɗaya suka kalli juna domin ba su ga abin da zai sa Inna Furai kuka ba. Auwalu ya sunkuyo ya ce, "Inna, ki yi haƙuri, me kike so?" Inna Furai ta ɗago mamanta ɗaya ta ce, "Mahaifinku ya zazzage mana albarka ɗazun nan, domin daga zuwansa lahira har ya haɗa kai da 'yan sama jannati. Ba zan zazzage maka bayani gaba ɗaya ba, amma Auwalu ungo sha ka karɓa, ka ji, na san yaro na ba shi da ƙiwa." Ta nan za mu dakata, sai nan gaba za ku ji mu ɗauke da sabon labarin nan mai suna Dubu Jikar Mai Carbi, domin jin yadda za a ci gaba da cakwakiyar nan ta shayar da ƙatti, wasu ma har da jikoki, da kuma cakwakiyar da ke cikin wannan littafi mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Kada da kasancewa da Duniyar Hausa Novels domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode.